Wato a tara hankali, key point: jismun rahim, kubwatin tali wa kubwatul amami, gangar jikin mahaifa, rufin goshin mahaifa, rufin bayan mahaifa. In ka ɗauko wannan, suna kamuwa da wata ƙwayar cuta da ake kira uteritis, in ji Bature. Laraba suka ce iltihabu jismun rahim, infection na wanda yake kama iya ne gangar jikin mahaifa. Ashe infection ɗin yana da yawa. Za ku ta jin infection, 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 har ma wasu ke cewa tsaftar, rashin tsaftar banɗaki ne ko shi ne. To ya fi ƙarfin rashin tsaftar banɗaki. Infection, inflammation and itis su ne ƙwayoyin cututtuka kawai. In aka ce ƙwayar cuta, ta ko'ina za ka iya samunta. Yau an wayi gari iyaye mata in sun tashi yin abinci suna zambaɗa sinadarin abinci a cikin abinci. Iya wannan zambaɗa sinadarin da suke a cikin abincinsu, duk abin da ya zama oba a cikin abinci, wallahi zai iya taɓa jikin ya mace, ya haifar mata da ƙwayar cuta da ake kira infection. Ina yawan magana haka za akan iya samun ƙwayar cutar infection wajen haɗa cake, bread. Wannan yeast ɗin akwai musamman ilimi mai suna yeast infection. Yeast infection ƙwayar cuta ce ta yeast, ta kumbura burodi, ta kumbura gurasa, ta kumbura cincin, ta kumbura gangar jikinki. Haka kawai halittar jikinki ba haka take ba ko duk abin da aka san ya kumbura, me zai yi? Fashewa zai yi. A ƙara samun man da abin da ya kumbura. To a cikin abubuwan da za su kumbura akwai enzymes, alkhamirat. A cikin abin da za su kumbura akwai cells. A cikin abin da za su kumbura akwai glands. A cikin abin da za su kumbura akwai tissues. A cikin abin da za su kumbura akwai organs. In aka ce enzymes, su ne ma'aikatan cikin jikin ɗan adam masu ɗaukar sinadari daga gabas su kai shi yamma, masu ɗauka daga yamma su kai shi kudu, masu ɗauka daga sama su kai shi ƙasa, masu ɗauka daga ƙasa su kai shi sama, masu shiga duk ƙanƙantar ƙofa da za su iya ratsawa, to sai sun shiga. Akwai enzymes ɗin da ƙanƙantar su ya kai ƙanƙantar da za a ce ɗigon ruwan sama guda ɗaya ka raba shi biliyan 1, ƙwaya ɗaya daga ciki haka yake zirga-zirga a cikin jikinka don aiwatar da aikin Allah. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Amma ya'lamu junudu rabbika illa hu. Ba wanda ya san adadin rundunar Ubangiji sai ga enzymes. In aka ce enzymes, shine ma'aikatan cikin jikin ɗan adam. Wani irin aiki suke? Akwai tukwanen jakunkunan ruwaye a cikin jikin ɗan adam, zan yi karatunsu. Su ne glands. Glands, taskoki, jakunkunan ruwaye a cikin jiki. Akwai cells, shine ainihin tubalin ginin jikin ɗan adam. Duk kowa ya fara daga cells. An gane cells? Da Allah kai mun counting sinadarin ruwa na iyaye mata da iyaye maza a yayin fita. A cikin wannan fitar ba zai wuce cokali ɗaya ba. Ina ɗauke da cell, in cikakken mutum ne mai lafiya, ina ɗauke da cell aƙalla miliyan 500.
A mu'amalar zaman aure ɗaya kawai ya fita, in aka samu inganci, miliyan 400, miliyan 300. To a cokali ɗaya ya ɗauki cell miliyan 100, miliyan 100 fa biyar cikin cokali ɗaya. To kwatanta min yadda cell ɗin nan yake. To shi ma cell ɗin yana da waɗansu halittu a cikinsa, organic cells. To irin wannan halittun su ne ainihin tubala na ginin jikin ɗan adam. Su ma in suka samu yeast infection yana iya fasa shi. In ko ya fasa shi, to babu fa zaman lafiya. Sannan tissues shine yana tantani ƙanana na cikin jikin ɗan adam, wanda su ne maginan da suke ƙara wa gaba ƙarfi da lafiyar quality.